Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa, tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. A satin da ya wuce mun tsaya a inda Abdulmajid bayan aljana ta tsorata shi ya fito ya ƙi komawa gida ya je hau adaidaita sahu domin zuwa gidan iyayensa. Ta inda yana cikin adaidaita sahu ya waiga ya ga aljanar. Ya sauka da gudu ko mai adaidaita bai tsaya ya bawa kuɗi ba, shi ma mai adaidaita sahu ya rufa mishi baya da gudu suka shiga cikin gari. To za mu ɗora. Wani da ke zaune a can gefe da duk abin da yake faruwa yana gani. Adaidaita sahun ya fara leƙawa don ya ga ko wani abun ne a ciki, shi ya sa suke gudu. Babu abin da ya gani a cikin adaidaita sahun. Da gudu ya bi su Abdulmajid, ya kamo mai adaidaita sahun da tsabar gudu kamar ya tuntsira. Mai adaidaita sahun juyowa ya yi a firgice. Mutumin ya tambaye shi me ya faru suke gudu. Da sauri mai adaidaita sahun ya gaya mishi yana neman ƙwace rigarsa daga hannun mutumin. Don tun daga lokacin da ya taɓa maƙala earpiece a kunnensa ya shiga banɗaki, yana jin waƙa, ya ji an sharara masa mari yake tsoron aljanu. Ko sunansu ya ji sai ya tsorata. Mutumin kwantar masa da hankali ya yi ya ce ya kwantar da hankalinsa, ya leƙa adaidaita sahun babu komai. Mai adaidaita sahun mukullin adaidaita sahun ya bashi ya ce masa don Allah ya taimaka masa ya ɗauko mishi adaidaita sahun, shi dai tsoro yake ji. Abdulmajid sai da ya yi nisa sosai ya tsaya, gaba ɗaya ya gama tsorata. Bus ya tara ya hau, don ba zai iya kuma hawa adaidaita sahu ba. Hankalinsa ne ya kwanta da ya ga bus ɗin a cike. Ajiyar zuciya ya ringa saukewa yana bin mutanen cikin bus ɗin da kallo, in banda zare ido ba abin da yake yi. Muhibba kuwa a ranar barci bai ga idonta ba, don kasa barci ta yi. Tun da ta yi aure ba ta taɓa raɓa shimfiɗa da Abdulmajid ba. Ga shi yau sabida tashin hankali da masifa da aljanar da ta taimakawa ta sata, ya sa ta zo cikin ƙannenta ta kwanta. Kewar Abdulmajid ne ya bi ya dame ta, tana tunanin yau ko me ya ci, ta san tun da bai zo ba, bai kuma kira a waya ba, ta san ba ƙaramin fushi yake da ita ba. Don ya ɗauka ƙarya take yi, babu wata aljanar da take tsorata ta. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 2n dare, wayar Nafisa ta ɗauko ta kunna, ta yi dialing number Abdulmajid. Ji ta yi yana ta ringing bai ɗauka ba, a haka ta ci gaba da kiransa, sai da ta gaji don kanta ta ajiye wayar. Kuka ta fashe da shi tana tunanin yana ganin kiran ƙin ɗauka ya yi, sabida fushin da yake yi da ita, don ta san halin Abdulmajid, ya tsani ya ga ya bata umarni ta tsallake. To, ya za ta yi? Zuwa gidan shine mafita a gare ta, don in ta ci gaba da zama a gidan, aljanar za ta iya zautar da ita. Ga Abdulmajid ya ƙi yarda da ita, da na sani ta ringa yi na taimakawa aljanar da ta yi. Yanzu Surayya da ta rufe ƙofarta ba ta bari aljanar ta shigar mata gida ba, tana can hankalinta kwance babu abin da ya raba ta da mijinta. A haka Muhibba ta zauna tana kuka tana tunani. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah ta miƙe ta nufi banɗaki don ta yi alwala. Abdulmajid kuwa ana sauke shi ko canji bai tsaya karɓa ba, ya nufi gidansu da sauri. A tsakar gida ya tarar da mahaifinsa Malam Isa yana shan koko da ƙosai, mahaifiyarsa kuma tana kicin. Malam Isa miƙewa ya yi da sauri da ya ga yadda Abdulmajid ya shigo, ya ce subhanallahi, Abdul lafiya daga ina? Abdulmajid zubewa ya yi a ƙasa yana sauke numfashi, kamar wanda ya yi gudu. Hafsat mahaifiyarsa ita ma leƙowa ta yi tana kallonsa. Abdulmajid bai ce komai ba, ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Hafsat fitowa ta yi daga kicin ɗin ta ce Abdul ba tambayar ka ake ba? Daga ina kake da sassafen nan? Ina Muhibbar? Malam anya lafiya kuwa? Ka gan shi fa, duk a firgice kamar wanda aka koro. Hafsat ta ce tana ƙara kallon Abdulmajid. Kai ba na son shashanci, ana tambayar ka lafiya, Ka zo mana gida da sassafe, ina ka baro iyalin naka? Malam Isa ya ce a tsawace. Abba, aljana ce ta sako ni gaba, ta hana ni sakat, wallahi jiya ban rintsa ba, yanzu ma da na taho sai da ta biyo ni, wataƙila ma yanzu ta biyo ni a gidan nan. Malam Isa da Hafsat haɗa baki suka yi wajen rafka salati. Malam Isa ya ce, "Aljana kuma? Ban gane ba, ka yi min bayani sosai, me ya haɗa ka da aljana, ina Muhibbar?" Share zufa ya yi, ya fara ba su labari, tun daga lokacin da Muhibba ta taimaka wa aljana ta shigar musu banɗaki, zuwa lokacin da Muhibba ta tafi gidansu, sabida tsorata da aljanar take yi, da yanda shi ma aljanar ta ringa tsorata shi, har a adaidaita sahu. Ya ƙara da, "Gaskiya Abba, ba zan iya ci gaba da zama gidan nan ba, don aljanar tana gidan. Tashi zan yi daga gidan. Wallahi ba don na ga aljanar da idona ba, na ɗauka ƙarya Muhibba take yi." Umma, wallahi ba ki ga aljanar ba. Salati Hafsa ta yi tana tafa hannu, ta ce, "Ikon Allah, daga taimako kun janyo wa kanku masifa, ni Muhibban ma na fi tausayawa. Abin da zai firgita namiji kamar Abdulmajid, sabida tsananin firgita da ya yi, rigar ma a baibai ya sako ta. Lallai tashin hankalin da Muhibba ta gani ba kaɗan ba ne." Malam Isa cewa ya yi, "Hafsa, ba dole aljanu su ringa bibiyar su ba, kin san irin sakacin Abdulmajid tun kafin ya yi aure. Babu irin faɗan da bana yi mishi, shine wasa da sallah, baya azkar, yanda ya ga ƙannensa na yi, kai tsaye zai shiga banɗaki ba tare da ya yi addu'a ba, ballantana a zo ga su karatun Ƙur'ani. Yanzu da za ki tambaye shi yaushe rabon da ya ɗauko Ƙur'ani ya karanta, wallahi ba zai iya gaya miki ba. Abdulmajid ne zai ga abin da ya tsorata shi, a madadin ya yi addu'a sai dai ya kurma ihu. Nan masallaci ya je ba zai je ba, sai dai ya yi sallah a gida. Ki gaya min ya aljanu ba za su sako shi a gaba ba? Duk wani abu da zai kare shi daga sharrin aljanu baya yi. Ko ƙarya ne?" Malam Isa ya ce yana kallon Abdulmajid da ya sunkuyar da kai, don ya san tabbas duk maganar da mahaifinsa ya faɗa gaskiya ne, don Muhibba ma ba ta fiye sa ɗankwali ba, kullum gashinta a buɗe yake. Tunani ya hau yi, yanzu akan wannan ɗan ƙaramin dalilin sai aljana ta sako su a gaba? Maganar mahaifinsa ne ya katse masa tunanin da yake. Don haka in za ka gyara halinka ka gyara, matarka ma na ji an ce zama take babu ɗankwali. Nura da ya je gidan kwanaki, na ji yana faɗa wa mamanku. Duk wata ƙofa a buɗe take da aljanu za su dame ku. Da kake cewa za ka tashi ka bar gidan, kana da kuɗin kama wani gidan ne? Don in kana tunanin ni zan kama maka, ni ma nan ba ni da kuɗi. Gwara ma ka haƙura da zancen tashi. Zan sa malamai su je su yi sauka a gidan, kuma sai ku daina sakaci da addu'a. Insha Allahu za ta daina tsorata ku. Gidan ya daina rabo da karatun Ƙur'ani. In ba za ku iya karantawa ba, ku ringa kunnawa a waya. Nasiha Malam Isa ya yi mishi sosai, ya ba shi addu'o'i. Godiya ya yi wa mahaifinsa ya miƙe, ya nufi ɗakin su da samarin gidan ke kwana, don bacci ne a idonsa. Yana kwanciya ya hau tunani, babu yanda za a yi ya ci gaba da zama a gidan, zai nemi kuɗi ya kama wani gidan. Da wannan tunani barci ya yi awon gaba da shi. Ƙarfe 4 na yamma ya shirya ya nufi gidan su Muhibba a mashin ɗin ƙaninsa. Yana isa gidan ya samu Malam Hashimu a ƙofar gida, yana zaune shi da wani maƙocinsu. Fakin ya yi ya tsugunna har ƙasa ya gaishe su, suka amsa. Malam Hashimu tambayarsa ya hau yi, lafiya suke ta gwada wayarsa yana ringin bai ɗauka ba? Sai a lokacin ya tuna wayar na gida. Ƙarya ya mishi da wayarsa faɗuwa ta yi, shi ma yana kira ba a ɗaga ba. Malam Hashimu ce masa ya yi, jiya Muhibba ta zo ta faɗa musu abin da ke faruwa, dama shi ya sa yake neman shi. A nan yake faɗa masa a yi musu saukar Ƙur'ani a gidan, insha Allahu aljanu za su daina damunsu. Godiya Abdulmajid ya yi mishi, Malam Hashimu ya ce ya shiga ciki, bari ya kira masa Muhibba. Ɗakin da suke zance da Muhibba kafin su yi aure ya shiga ya zauna. Muhibba da bata daɗe da fitowa daga wanka ba, tana zaune a gaban madubi. Tana so ta shafa mai, Abdulmajid ne ya faɗo mata a rai. Ta kasa shafa man, tana cikin tunanin Abdulmajid. Malam Hashimu ya ɗaga labulen ɗakin.
Ya ce mata ta je Abdulmajid na kiranta, yana ɗakin yayanta. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta, ta miƙe da sauri, ta zura doguwar riga, ta fesa turaren Nafisa, ta yi waje. Tana zuwa ƙofar ɗakin gabanta ya hau faɗuwa, don bata san ya za su kwashe da Abdulmajid ba. Sallama ta yi, ta shiga a hankali, Abdulmajid kuwa dama yana shiga ya haɗe rai. Muhibba sunkuyar da kanta ta yi sakamakon kallon da yake jifanta da shi. Sannu da zuwa, Muhibba ta ce tana ƙara sunkuyar da kai. Abdulmajid wani mugun kallo ya mata ya ce, Muhibba, ashe ba ki da hankali? Ni za ki yi wa ƙarya ki ce min tsohuwa ce ta yi bara kika ba ta abinci? Ashe aljana kika buɗe wa ƙofa ta shigar min ban ɗaki? Muhibba jikinta ne ya fara rawa don bata taɓa ganin ɓacin ran Abdulmajid haka ba. Cikin rawan murya ta fara magana. Don Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure wallahi, ban san aljana na buɗe wa ƙofa ba. Dalla rufe min baki, wane irin gargaɗi ne ban miki ba akan kwashe-kwashe? Ai gashi nan kin jawo wa kanki daga taimako, don babu abin da ya shafe ni. Haka za mu koma gidan a yau, duk abin da ta yi miki ke kika janyo wa kanki. Don da baki buɗe mata ƙofa ba, babu yanda za ta shigo gidan. Surayya da ta ganta ta rufe ƙofarta, kin ga tana can hankalinta kwance. Tunda ya fara magana hawaye ke zubo mata. Abdul, wallahi ba zan iya kwana a gidan nan ba, ni na san me nake gani. Abdulmajid ya ɗaga mata hannu, ya ce, wa ya janyo? Babu abin da ya dame ni. Jiya barci na na sha lafiya lau, babu komai a gidan. Ke da kika buɗe mata ƙofa ke kike ganinta. Don haka, shiru ya yi sakamakon ganin aljanan nan da ya yi a bayan Muhibba a yanayi na ban tsoro, ta gwalalo idonta gaba ɗaya tana kallonsa. Jikinsa ne ya hau rawa, cikinsa ya yi wani irin murɗawa, ya saki tusa mai shegen ɗoyi. Ihu ya saki yana, ki yi min rai wallahi ƙarya nake, jiya ban runtsa ba, wayyo Allah na. Muhibba ido ta gwalo tana kallonsa cikin tsananin mamaki, don ta waiga bata ga komai ba. Abdulmajid ganin aljanar ta nufo shi, ya sa ya yi waje da gudu, sabida gigicewar da ya yi, ɗakin su Muhibba ya shige ya kullo ƙofa. Muhibba ita ma waje ta yo da gudu, duk ta bi ta ruɗe, kicibis suka yi da mahaifiyarta don ita ma a gigice ta fito daga falon da ta ga shigewar Abdulmajid. A bakin ƙofar falon, Muhibba, lafiya kuwa? Me ya faru? Na ga Abdulmajid ya shiga ɗakin ku da gudu. Wallahi Umma ni ma ban san me ya gani ba. Muna cikin magana ya fito a guje. Muhibba ta ce, a daidai lokacin da take ƙwanƙwasa ƙofar ɗakinsu, tana, Abdul lafiya, me ya faru ne? Abdulmajid da sabida tsabar tsorata da ya yi, don a yau aljanar ta fi masifar bashi tsoro, don fitsari ya saki a jikinsa, ya haɗa gumi, in ban da rawa babu abin da jikinsa yake yi. Sai da Muhibba ta ƙara ƙwanƙwasa ƙofar, ya tuna ashe a gidan su Muhibba yake. Wani irin kunya da tsoro ne ya ƙara rufe shi, ya kalli jikinsa da ya jiƙe da fitsari. Muryar Malam Hashimu ne ya dawo da shi daga tunanin da yake, don Maryam ƙofar gida ta tafi ta gaya mishi abin da ke faruwa. Abdulmajid kunya ce ta ƙara rufe shi, ya kasa buɗe ƙofar, don fararen kaya ne a jikinsa, suna ganinsa za su san ya yi fitsari. Abdulmajid, ka buɗe ƙofar mana, me ya faru ne? Malam Hashimu ya ce yana ƙara buga ƙofar. Buɗe ƙofar ya yi a hankali, ya yi waje da gudu. Malam Hashimu ya rufa mishi baya. Muhibba salati ta saki, tana, Umma na shiga uku, ko dai Abdul gamo ya yi. Maryam ita ma bayan su ta bi, tana salati, don ita ma Abdulmajid ya tsorata ta, don ta rasa me ya sa shi gudu. Abdulmajid na ƙoƙarin hawa mashin ɗinsa, Malam Hashimu ya riƙe shi ya ce, Abdulmajid, lafiyarka kuwa? Me yake damunka? Me ka gani da ya tsorata ka haka? Da sauri ya ce, wallahi wannan aljanar ce ta sako ni a gaba. Duk inda na yi sai na ganta, na rasa me yasa take bibiya ta. Tun jiya ta hargitsa ni, ta hana ni zaman lafiya. Duk da ba ni na buɗe mata ƙofar ba, na rasa yanda zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aljanar ka gani ka gudu kenan, Malam Hashimu ya ce a tsorace. I wallahi, yanzu haka ma tana gidanku, ya ce yana ƙoƙarin tayar da mashin ɗinsa. Muhibba a gigice ita ma ta fito waje, don gaba ɗaya Abdulmajid ya ruɗa ta. Hango su da ta yi da Malam Hashimu ne ya sa ta fasa ƙarasawa wajensu.
Abdulmajid kuwa hango Muhibbat da ya yi a ƙofar gida ne ya sa ya ja mashin ɗinsa da gudu ya tafi don yana jin kunyar ƙaryar da ya mata. Bin shi suka yi da kallo. Muhibba ta ƙarasa gurin Malam Hashimu da ya daskare a tsaye. Baba, wai me ya ce ma ya tsorata shi ne? Muhibba ta ce cikin tashin hankali. Ajiyar zuciya Malam Hashimu yayi ya ce, Muhibba, kuna cikin tashin hankali ke da mijinki, kuna buƙatar taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, wai me ya ce ma? Ko shi ma aljanar ce take tsorata shi? Muhibba ta ce hawaye na zubo mata. Zo mu shiga ciki, Muhibba, maganar ba ta tsayuwa ba ce. Malam Hashimu ya ce yana shiga ciki. Bayansa Muhibba ta bi da saurinta don ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. Tsorata haka? A tsakar gida suka zauna. Maryam ita ma ta matsu ta ji abin da ya tsorata Abdulmajid. Don har ɗakin da suka zauna ta leƙa, ba ta ga komai ba. Magana Malam Hashimu ya fara yi bayan ya goge gumin fuskarsa. Maryam, Abdulmajid da Muhibba na buƙatar addu'a don sun haɗu da sharrin aljanu. Ba iya Muhibba aljanar ke tsoratawa ba, har da Abdulmajid. Yanzu ma haka ita ta tsorata shi, shi yasa kika ga ya gudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhibba da Maryam suka ce a tare. Baba, yanzu har Abdulmajid aljanar ke tsoratawa? Ce mun fa yayi jiya lafiya lau yayi barci, babu abin da ya gani. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. A madadin ni Aisha Abdulrahim Muhammad da na gabatar muku, na kuma tace muku shirin ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV, mun gode.